Ɗumi-ɗuminta, wato inda gaban wannan magana tawa zan kunna muku bidiyo ku gani da idonku, sannan ku ji da kunnenku. Wato inda Soja Boy yake cewa shi dai wannan waƙa da yake yi na rungume-rungumen mata, wato shi yana neman kuɗinsa ne, kuma sannan yana kan bakansa. Ya yi ikirarin da wai cewa wannan hanya ne da ya bi zai taimaka wa arewacin Najeriya. Sai dai su 'yan arewacin Najeriyan wato ba su yarda da wannan ɗabi'a ba, don saboda ba ta tsari na musulunci. Yanzu dai Soja Boy ya ce ya san gaskiya, amma shi neman kuɗinsa yake. Wato sai dai mu ce Allah ya shirya shi, Allah kuma ya ganar da shi. Bari mu kunna muku bidiyon ku gani da idonku, sannan ku ji da kunnenku.
Na mu ma yanzu akwai waɗannan mawaƙan su Davido, suwaye suwaye, ana ganin su akan stage na karɓan Grammy. Kwanan baya Davido London, India ya tafi, abinda aka bashi 10 million dollar. Ba fa 10 million naira ba, 10 million dollar, ana maganan kusan 20 billion naira, almost 20 billion naira. Ya je ya hau stage kawai ya performance na how many hours? Maybe 3 or 4 hours. Ba ka san a ce wani dan arewa ne ya samu wannan kuɗin? In ya samu wannan kuɗin, ka san iyakacin makarantun ne da masallacin da zai gina?
Mai kishin arewa.
Gaskiya kam, gaskiya kam, inda mai kishi ne.
In dai mai kishi, sai an gama ina kishi. Na yi American reality TV show, Chris Brown yana ɗauka na, yana posting ina duniya, stars na duniya suna posting ina a duniya, sannan in dawo ina biye ma 'yan Hausa film namu. Kana tunanin in babu kishi zan dawo? Me zan zo in yi? Su kansu 'yan Hausa film ɗin suna faɗa, duk wanda ya samu dama na a Hausa film, wallahi kowai mutane ba zai ƙara ɗagawa ba. Duk mutumin da ya samu damar da na samu daga Hausa film, waya ma in an kira shi ba zai ƙara ɗaga ba. Amma kullum ina tare da su, kullum ina mutunta su, ko maganar reni babu, kowa ina zama da shi lafiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Shaba ma ya faɗa haka, naji Tiwai ma ya faɗa.
Ka je wani masallaci da kuɗin haram, wa ya ga maka mafi yawancin masallacin da ake gina muku da kuɗin haram ake gina? Ka gane abin nufi? So ni ba na zo bane wai in har kan waƙa ba zan dina ba. Inda na ɗauko, wanda baya son kallo ya dina kallo. Ban saba wa law ba, law na ƙasar nan ban saba ba. In ko har za a hana ni, to dole sai an hana su ma, sai an hana su a shaki. In baka so, kada ka kalla. Amma muna nan tare da kai Musti, sai an waye gari. Na rantse ma da Allah, an kai wani guri da za a ce kai, gaskiya ga ya fito da abin nan ba mu fahimce shi ba. Sai an waye gari wannan ranar ta faru. Sannan waɗanda suke biyo a ƙarƙashi na ƙasa na, sai an waye gari suna karɓar millions of dollars da harkan waƙan nan. Wai ka san da cewa bacin oil a duniya babu abin da kai entertainment kuɗi?
Na san da wannan. Na sani, I know.
An mai da mu kawai wasu mahaukata da mun zo za mu yi abu. In an zo siyasa ana sabo, ana waye, ana haɗawa mata da maza, ana kashe mutane don a ci ƙuri'a a ɗauki zaɓe. Amma ni na zo ina rawa, kuna ce mu wai a ji tsoron Allah. Ga masu waɗanda aka zo akan akwati zaka ji an ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya.
To Allah ubangiji. To amma kana tunanin yanzu kaman Kannywood da suka ce sun yi suspending naka misali. Yanzu kana kila shiga Kano, kana yin harkan waƙa, kana yin fim a Kano. To yanzu kuma sun ce ba su ƙara tace wani fim da kai da kake da appearance ba, ko da ƙwara ɗaya irin special appearance ne ba za su yi ba. So kana ga wannan ba shi ma ba zai affecting career ɗinka ba?
To ai tun da na fara harkan fim asara nake, taimako nake a harkan fim, ban taɓa cin riba, ban taɓa dawo da uwar kuɗi na ba ma.
Subhanallah.
Ban taɓa dawo da uwar kuɗi na ba a fim. Ban taɓa yin fim na dawo da uwar kuɗi ba. Sannan duk fim ɗin da na yi, duk inda ake biya sai na biya fiye da haka. Duk wanda ya mun aikin fim, ka je ka kalli fim ɗin na Yahoo by season 2. Jirgi na taka na je London, na je Istanbul, na je Sweden, na je Barbados, na yi shooting na dawo. Kuɗin jirgin kawai in ka haɗa sun fi ƙarfin miliyan 10. Nawa ya kawo mun? Har yanzu bai kawo miliyan 3 ba.
Haka ne kuma gaskiya akwai wannan.
Kuma ni in na yi fim ɗin bana ma ɗauka in ce in kai gidan talabishin. In ba da ba ka kira ni ka ce kana so, bana ma, saboda dama na san in dai zan yi abu a arewa sacrifice ne, ina da inda ke bani kuɗi kuma zan ci gaba da yi, za a kai gurin. Wata rana wannan abun da nake dama akwai wanda ya kamata yi. Wata rana za a kai gurin, wata rana 'yan fina-finan mu na Hausa da 'yan masu waƙoƙin mu na Hausa za su waye gari a zo a ce gashi nan ana barna ana kisa, su buɗe baki su ɗauki Instagram nasu da social media su yi posting duniya ta gani, saboda mai san riga san kai gurin da za a gani a yi wa gwamnati magana. Kai baka ga yadda ake kashe, tun yaushe ake kashe mu a arewacin Najeriya? A yi wannan abun a kudu a gani in zai faru mana.
To ai su ga san religion, culture and religion, our culture varies. Akwai variation tsakanin culture na arewa da na kudu.
To saboda culture da religion ya bambanta, shikenan a ci gaba da kashe ku kuna hakura?
A kasan muna ƙoƙari muna kare dokokin Allah ne.
A'a, wa ya ga maka ba mu kare dokokin Allah? To saboda muna kare dokokin Allah, ina wacce aya ko hadisi ne Allah ya ce ka bari a kashe ka?
Kisa na abin ai kisa na kashe mutum, daga kashe mutum zuwa lahira, ko kuwa kisa Hana shi samun
Mutum nawa ne? Mutum nawa ne? Gari nawa ne? Musti, kai fa ma'aikacin uniform ne. Gari nawa ne aka zo aka same shi ya an kafa garin nan feri shekara 200, a kashe kowa, a ƙone komai? Wa ya fito ya muna fighting a duniya? Yana kan faruwa har yanzu, ana kashe mutane a arewa.
Musamman nan yankin ku na Zamfara da Sokoto.
To wallahi bari in gama wani abun da baka sani ba. Bari in gama abun da baka sani ba. Wallahi idan kana da irin Wizkid, Burna Boy da Davido a arewacin Najeriya, wallahi sun fi ƙarfin gwamnati. Abin da za su yi, gwamnati ba za ta iya yi ba.
Gaskiya ne wannan, akwai wannan.
Tunda ake rikici a Najeriya, kai a matsayinka na security zaka samu labari. Tunda ake rikici a Najeriya, ba a taɓa rikici wanda ya tada wa gwamnatin Najeriya hankali ba irin EndSARS.
Gaskiya ne.
Biafra da aka yi ba ta tada wa gwamnatin Najeriya hankali ba irin EndSARS. Kuma ka san me yasa? Saboda waɗannan mawaƙan su ne, babu wani abu face mawaƙan. Saboda mawaƙan ne, Davido abokin Chris Brown ne. Davido ya posting, Chris Brown ya gani, Chris Brown ya yi posting. Wizkid ya posting, Drake ya gani, ya yi posting. Ka gane? Burna Boy ya posting, Diddy ya gani, Puff Daddy ya gani, ya yi posting. Kafin ka ankara, duk wani celebrity na duniya yana posting akan rikicin EndSARS. Mutum nawa aka kashe compare to mutanen da aka kashe mana arewacin Najeriya?
Gaskiya.
Amma Kullum faɗa ake ana wai magana ana cewa eh, kullum faɗa ake ana faɗa ana cewa ana addu'a.
Wani dimension ne.
Addu'ar da ake, Allah baya ji ne? Me yasa har yanzu mutum bata daina ba? Ya riga ya gama mana komai, Allah ya maka komai ya gama, tunda ya baka hankali, ya baka basiran da zaka gane daɗi, zaki, ɗaci, ya iya sa ka gano daidai da ba daidai ba. Lokaci ne na ka tashi kai aiki. Shi yasa aka kawo gwamnati. Iskancin da yake fitowa da tsiranci, an kawo gwamnati don ta yi takulin. Sai aka zaɓi arewacin Najeriya saboda mu nan muke da yawa, mu nan ne bamu da ƙarfi, mu ne bamu da baki, bamu da influencer, kullum kashe mu ake yi. In akwai iri na kaman guda 10 a arewacin Najeriya, duk muka yi posting, duk na yi posting, ka je ka duba comment section na da Instagram da TikTok, duk na yi posting, kashi 80 cikin 100 da masu following na duk Turawa ne daga America, kuma cikin su har da celebrities na America din.
Gaskiya ne wannan.
Kuma ta na samu? Kuma ta na samu? Da Hausa film na samu? Ba da Hausa film na samu ba. Da na
Idan ka ji daɗin wannan bidiyo ko kuma kin ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana sharing ɗin shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da shi, kuma Allah ya sa mu kyakkyawan.